Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Mamuji. Mun tsaya ne a inda Tamir ya fito yana waya, ya zagayo ta bayan gidan, ta bayan ɗakuna, har ma yana waya da ummin nasa, wato Hajiya Nuratu. Yana wayar cikin nishaɗi da jin daɗi suna hirarsu, sai dai kuma wata murya ya ji ƙasa-ƙasa tana kuka. Yayin da ya nufi inda muryar take, sai ya hango ai mai aikin su ce ta bayan ta, ya gane ta, sai ya ja tsaki ya juya saboda haushinta yake ji na yanda tana cikin damuwa amma tana ɓoyewa kuma ta kasa faɗa don a taimaka mata, alhalin ta san Fanna za ta iya taimaka mata da koma menene, koma kuma nawa ne in tana buƙatar kuɗi. Sai dai kuma cak ya tsaya yana tantama da sauraron na yanda kamar sunansa ya ji Nazilin ta faɗa cikin muryar kuka. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Mir, me yasa rayuwata take wahala har yanzu a kanka? Me yasa zan zauna don ganin wannan baƙar rana a gare ni, duk da kai farin ciki ne a gurinka? Walid ɗina zai tabbata a maraya kenan, shi ma baƙar rayuwar da na yi ita zai yi saboda rashin mahai. Bata ƙara saba kukanta ya ci ƙarfinta, duk da bata bari sautinsa ya fita ba. Zuru ya yi ƙwaƙwalwarsa a cunkushe don bai san tunanin da zai yi ba, bai ma san me zancen nata yake nufi ba. To amma me yasa sunansa ya shiga zancen nata? Ko dai ba shi Tamir ɗin ba? And Walid, who is that Walid she's talking about? Is he her husband? Juyawa ya bar gurin dan tuni kansa ya fara sara masa. Bai koma ta kan Mina ba, ya wuce ɗaki kai tsaye. Da daddare da ta kawo masa fresh milk kuwa ko kallon ta bai yi ba saboda baya son ya ranga damun kansa da abubuwan da ba serious ɗinsa ba. Juyawa ta yi ta fice jiki a sanye kamar mara lafiya. Bayan ta fita sai ya je yana buƙatar kofi, sai dai bai nemi Fanna ta turo masa ita ba, ya miƙe ya sauko da kansa don ya sa Nafisa ta yi masa, saboda ita ɗin ya lura kamar tana cikin third time. Ba kowa a falon, don haka ya nufi ƙofar ɗakin don kwankwasawa. Hannu ya ɗaga zai buga, maganar Nafisa ta daki kunnuwansa. "Nazili, please, kada ki bari a yi wannan auren. Ki fito ki faɗa musu gaskiya da maganar Walid, saboda da an yi wannan auren babu wata mafita, don kuwa burinsu ya gama cika a kansu, kuma dole ne sa ya san gaskiya wata rana, don haka gwara ki sanar ma." Cikin tsananin kuka ta ce, "Nafisa, babu guri na a rayuwarsa yanzu, yana cikin farin cikinsa, ba zan katse masa shi ba, don tarayya ta da shi ba abin da ya ja masa sai wahalar rayuwa da kaskantacciyar wahala." Kasa sauraron sauran yayi ya juya ya bar ƙofar. Ɗaki ya koma, ya kasa zama, ya kasa tsayuwa, so yake gano me suke nufi, amma bai gano ba. Ƙarshe ma ciwo kansa ya fara, sai ya kwanta kawai. Tun daga lokacin ya fara saka ido a kanta saboda hankalinsa ya kasa kwanciya a kan zancensu, duk da yana da tabbacin wani Tamir ne suke magana a kai. An fara shagalin biki sosai don dukiya Alhaji Z da Tamir suka sake musu, ana ta shagali, don kuwa bai dawo ba sai ana saura kwana ɗaya ɗaurin auren zai dawo. Shagali suke yi sosai duk da angon bai da lokacinsu, sai su kaɗai suke bidirinsu, su dai su ga an ɗaura auren kawai. Duk iyayen da ta kama kanta sosai ta danna zuciyarta, hakan bata faru ba saboda muguwar rama ta saboda tsananin damuwa da tunani. Dan yanzu kukan ma ya daina zuwa, sai dai idanuwanta su kaɗa su yi jazir. Fanna da kanta ta sa ta a gaba ta ce, "Nazili, baki da lafiya ne? Ko kina da damuwar zama da mu ne?" Kai kawai Nazili ta girgiza mata. Kula da abincinsa yana kanta, dan tun fara biki Fanna take jajjada mata hakan. Toilet ɗinsa take wankewa cikin tsautsayi, bakin ta je kunna tap sai ta kunna shower. Aiko ruwan suka zo da ƙarfi, nan take suka jika ta jagab. Dan ƙaramin tsaki ta ja tana kallon yadda ta jike gaba ɗaya har gashinta. Sanin baya nan ba kuma ya dawowa sai maraice ya sa ta zama hijab ɗinta ta shanya a toilet ɗin, haka ma doguwar rigarta, dan so take kafin ta gama sun ɗan sha iska. Brazier ce fara kal a jikinta da farin underskirt tsaf da su kamar sabbi, saboda sosai Fanna ke siya mata duk wani abin buƙata. Zaune yake a seat ɗin baya yana sanye da suit black masu red tie, sai kamshi yake zuba. Direba na tuƙa sa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba.
Sai ya ga PA ɗinsa ne cikin ƙasaita ya ɗaga wayar. PA ɗinsa ya ce, "Sir, I'm sorry, wallahi meeting ɗin nan sun aiko wai suna da babban uzuri, an ɗaga sai gobe kuma." Kasa magana yayi saboda haushi, sai kawai ya datsa kiran ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya, ya ce direba ya mai da shi gida, ya ma fasa zuwa ofis ɗin yau gaba ɗaya. A gate ɗin farko ya ce direba ya ajiye sa ofis, shi kuma ya taka ya ƙarasa, wanda hakan ya hana sam ta san da dawowarsa. Daidai ya ƙofar shigowa falon ya ci karo da Fanna tana riƙe da Coke a hannunta tana sha, za ta fita cikin sauri don zuwa gidan su Mina saboda yau ne suke ƙunshi. Gaba ɗaya Coke ɗin ta ɓata sa, ya rintsa idanu cikin takaici kafin ya wuce da sauri yana ce mata ta tafi kawai tunda ya ga she's in hurry. Yana shiga falonsa ya sa wa ƙofar key dan baya son a dame sa, wanka kawai zai iya huta. Yana shiga bedroom ɗin ya kalli jikinsa yana ɗan ya matsa fuska dan ya so yana dawowa ya kwanta ya huta, amma yanzu sai ya kuma wani wankan. Tubewa ya yi ya ɗaura farin towel a ƙugunsa, kyakkyawan jikinsa da lafiyayyar fatarsa sai sheƙi suke alamun hutu da ya ratsa su. Kai tsaye ya buɗe ƙofar toilet ɗin ya shiga tare da rufowa. A firgice ta ɗago daga duken da take tana canza ruwan cikin bathtub ɗin. "Oh my God," ya faɗa yana kara idanuwansa da hannunsa cikin wani irin tsoro da ganin dirinta da ya kusan tafiya da numfashinsa. Nan da nan take ya ji wata sha'awa ta taso masa. Gabaki ɗaya rikicewa ta yi, ta ma rasa ya za ta yi ta fito don wani santsi ke janta yana mai da ita. Ta ma kasa fitowa bare ta kai gurin kayanta. Jin ta kasa fitowa sai zamewa take ya sa shi matsowa ya miƙa mata hannuwansa don shi a matsayi yake da ta fice don ya rikiti sosai, ga ƙamshin turarenta da ya cika gurin. Ƙaf ta fara da idanuwanta tana sake ƙoƙarin fitowa ba tare da ta kama hannun nasa ba. Zamewa ta sake yi, shi sai ma ta bashi dariya, ya saka hannuwansa biyu ya ɗauko ta gaba ɗaya, aiko bai ƙarasa fitowa da ita ba santsi ya ja su gaba ɗaya suka faɗa cikin bathtub ɗin, hannunsa ya bugi shower sai ku ta fara sako musu ruwa. Ita ce a ƙasa shine a samanta. A hankali yake kissing ɗinta yana ƙara jin wata fitinanniyar sha'awa na taso masa. Zara bra ɗinta yayi yana ja ya jefar yana ƙara cusa bakinsa a nata. San ba su san me suke ba don kuwa tunin lamari ya nisa. Ƙoƙarin raba ta da pant ɗin jikinta yake ta dawo hayyacinta, a firgice ta zame tare da sakin kuka a hankali. Dafa kansa yayi cikin tsananin kunya da takaici don bai san me ya hau kansa ya tashi aikata haka ba. Dukkanin su kasa motsi suka yi saboda rashin kuzari, ita kuwa har da kunyar tashi take ya ganta tunda ya yi wurgi da bra ɗinta. Sai da ya tattaro ɗan guntun kuzari ya miƙe ya fito ruwan ya fita, sai gashi da jallabiya fara tas ta maza da wani farin towel ya miƙa mata ya juya, don idan ba haka yayi ba ci gaba za ta yi da zama a gurin, zai iya yin komai, don ko yanzu sai da ya yaƙi shaiɗan saboda bai taɓa jin sha'awa kamar yau ɗin ba. Goge jikinta ta yi tana rawar jiki kafin ta zura rigar da ya bata ba tare da ta tsaya ɗaukar bra ɗinta ko sauran kayan ba, ta fito kanta na ƙasa ta fice da sauri har tana tuntuɓe. Tunda take sakowa Hajiya Zinatu ta hango, amma ta kasa gaskata abin da idanuwanta suka hango mata. Murza idanuwa ta yi ta ga tabbas rigar ta mirce a jikinta kuma ga kanta a jiƙe sharkaf da ruwa. Wani rikitaccen gumi ta sharce tana jinjina kai har Nazili ta shige ɗaki. Lallai na yi sanyi tunda har na yi sakin da irin haka ta fara faruwa. Wallahi babu tsinanniyar macen da ta isa ta haihu a zuri'ar gidan nan tunda ban haihu ba. Ko Mina ba zan bari ta haihu ba, ko zan yawo tsirara, bare wannan shegiyar. Zan yi maganin komai, kowa ma ya huta, ko na samu nutsuwar zuciya. A daren kasa bacci yayi sai juyi yake idan bai taɓa tunanin shi ɗin mai cikakkiyar lafiya ba ne sai yau, dan gabaki ɗaya ya birkice, buƙata ce fal a ransa. Ita kuwa zuru ta yi a kwance tana tunani mai ciwo ko hawayen ta kasa yi sai raɗaɗin zuciya. Tunda wannan abin ya faru ta fara ɓoye masa, ba ta shiga aiki sai ya fice, haka ma abincinsa tun bai dawo ba take kaiwa ta ajiye ta ficewarta, don ta tabbatar da sanda take masa zai iya rinjayar ta, duk da ita ta san ba haramun ba ne, to shi fa ya zai ɗauki abin. Yau gidan ba kowa sai su saboda yau ne suke bridal night, amma Firtamir ya ki zuwa dan sam komai na auren baya kansa, ba su san da zai dawo ba suka dawo gidan cikin isa da kasaita. Nafisa Hajiya Zinatu ta kira a waya ta ce ta faɗa mata tana neman Nazili yanzu. Faɗa wa Nazili saƙon Hajiya Zinatu ta yi, suka yi shiru cike da tunanin me kuma zai faru ne. Ko ba komai yau ba ta jin kanta daidai. A daidai state suka tsaya Nafisa ta ce, "Nazili, duk abin da za su yi miki kada ki yadda da su.
Dan za su yi ta amfani da ke ne suna biyan buƙatar su. Sawo kai yayi a falon cikin ƙasaita, kuma kunnuwansa sun ɗebo mai zancen Nafisa na ƙarshe da ta ce kada ki yarda da su don za su yi amfani da ke ne gurin biyan buƙatar su. Komawa Nafisa ta yi ita kuwa ta haye stairs ɗin cikin faɗuwar gaba, tana shiga suka kalle ta a wulakance kafin Hajiya Zinatu ta ce, ba ɓata lokaci zamu yi ba, abin da zamu daɗa miki yanzu shine an canza sharaɗi, ma'ana rayuwar Fanna ita ce fansa ga rayuwar masoyinki. Ja da baya ta cikin muguwar kiɗima tana kallon bakin Hajiya Zinatu da ta yi zancen. Hajiya Karima ta miƙe tsaye ta ce, bari kada mu barki a duhu, Fanna muke son ki sawa guba ta ci ta mutu. Idan kuwa ba haka ba, to tabbas a daren farkonsa zai sha guba ya mutu. Kwarai kuwa, don haka kuwa ki yi gaggawar zaɓa don tafiya za mu yi.
Bushewa zuciyarta ta yi, ta fara tunanin yanzu lokaci yayi da ya kamata ta ringa tunanin irin wanda su ba su yi ba saboda kuɓutar da masoyanta daga sharrinsu, don tana jin ƙaunar Fanna kamar yadda take ƙaunar Mir ɗinta, amma za ta yi wasa da tunaninsu don tsirar da su Fanna. Hawa stairs ɗin ya yi don zuciyarsa ta kasa nutsuwa, aiko yana riƙe handle ɗin ƙofar zai shiga, ya yi daidai da ta fara magana, ya tsaya cak yana sauraron ta. Zan ba wa Fanna guba ta sha ta mutu, ni ma na huta, don na gaji da wannan wahalalliyar rayuwar. Cike da farin ciki suka miƙe suka shige uwar ɗaka ba tare da tunaninsu ya ba su plan ne ta yi ba, saboda sun san za ta yi komai kan Mir. Wani wawan jiri ne ya ɗebe sa, ya yi saurin dafa bango, idanunsa suka kaɗa suka yi jazir, wata mummunar tsanarta ta rufe sa. Ƙanwarsa ɗaya da ya fi so da komai ita za ta kashe masa da guba? A fusace ya banka ƙofar ya shiga. Tsaye take riƙe da ƙullin gubar da suka bata, sai wayarta da ke hannunta tana shirin fitowa. Duba falon yayi, babu kowa sai ita kaɗai, tana waya tana faɗar kashe Fanna za ta yi. Jikinsa har mazari yake, ya shaƙo ta za ta yi magana, ya ɗaga hannu ya sharara mata kyakkyawan marin da ya sa hancin ta ɓarewa da jini. Danƙo hannunta yayi ya fara janta, zuciyarsa na ta farfasa, ji yake ina ma bai je kunnuwansa suka jiyo masa ita ba. Jan ƙarfi yake mata ido jazir, sai da ya kai ta tsakiyar falonsa ya wurgar da ita, ta zube a ƙasa idanuwanta jazir saboda tashin hankali. Kuka ma san bai ga gurin zuwa ba dan abin ya fi ƙarfinsa kukan. Cikin ƙaraji ya ce, ke wace ce? Me kike yi a nan cikinmu? Me dalilin ki na son kashe min Fanna? Wa ya sa ki? Wa kike yi wa aiki? Wa jikin ta rawa ya ɗauka, tashin hankalin da bata taɓa ji bai dirar mata. Ta matso ta zube a ƙasan kwance, ta kama kafarsa a ruɗe ta fara faɗin, wallahi ba zan taɓa cutar da kai ba, bare abin da na san kana tsananin so. Ko ba dan kai ba, ba zan iya cutar Fanna ba saboda halaccin ta gare ni. Dan Allah kada ka yi zargi na, wallahi ba zan iya cutar. Caku mota yayi, jikinsa har rawa yake tsabar ɓacin rai. Fuskar nan ta yi jazir, ya makure ta a bango da ƙarfi ya ce, ki gaya mini kai wani mutum ne ya sa ki kashe min ƙanwata da nake ƙauna? Duk tashin hankalin da ta shiga a baya bai kai mata wannan ba, dan yau Tamir ne da kansa ke ya katse ta ta hanyar jijjiga ta da yayi da ƙarfi kamar ƙato dan uwansa. Sai a lokacin wasu hawayen baƙin ciki da takaici suka gangaro mata, ba abin da take so sama da mutuwa a lokacin. Sakin ta yi ta zube ƙasa a zafafe. Ya buɗe firij ɗin falon ya ɗauko robar Swan ɗaya ya buɗe, ya finciki ƙullun gubar, ya fasge ledar, ya juya cikin ruwan. Jikinsa sai kirma yake. Ya ɗago hannunta ya sa mata, tana durƙushe jagab sai hawaye take cikin baƙin cikin kasancewarta a raye har ta ga wannan baƙar ranar. Cikin wata irin tsawa da ƙaraji ya ce, kin ce ba kashe ta zaki ba, then prove of yourself and drink it. Kura masa ido ta yi, hawayenta na ƙara gudu, ga idanuwansa sun kaɗa jazir saboda tashin hankali. Cikin tsakiyar idanunsa take kallo, gaba ɗaya ya juye kamar wani zaki. Prove me wrong and drink it, idan kuwa ba haka ba wallahi I won't spare you. Hannun police zan miƙa ki har sai kin faɗi abin da yasa kike son kashe min ƙanwa. Tabbas rayuwar ta bata da wani sauran amfani, gwara ta sha ta mutu kowa ma ya huta, ita ma ta huta da baƙin ciki da wahalar rayuwa. Kuka ta fashe da shi har tana shiɗewa, hannu na rawa ta karɓi robar ba tare da ta ɗago ba don ba ta fatar sake ganin fuskarsa. Ɗagawa ta yi ta ɗora a baki za ta sha, aka fusge robar da ƙarfi. A tare suka kai kallon su gare ta.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafar tasha mai suna Lafazi TV, wanda muke karanto muku zazzafan littafin nan daddada kuma da marubuciya Maryam Mamuji ta rubuta. Ni da nake jan ragamar shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada, nake muku ƙarin tuni akan cewa kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.